Ɗan gyara, ɗan gyara.
Yalla.
Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi ma ata wa lahu ma akhadh wa kullu amrin indahu bi ajalin musamma. Wannan lafazi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan faɗa don yin jaje ga wanda ya rasa wani. Kamar yadda muke gani, wannan tawaga ce ta musamman wacce shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya tado da ita ta musamman bayan fitar da jawabi da ya yi na alhini da jajantawa ɗaliban malam da iyalansa da al'ummar musulmai da ma Najeriya baki ɗaya bisa rashin da aka yi nasa a shekaran jiya. Bayan wannan kuma, don ƙara girmamawa da mutuntawa, aka sake tado da wata tawaga mai ƙarfin gaske ƙarƙashin malam, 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 assalamu alaikum malam, ga wato malam, ko ba komai ba nan masallaci ne. Shi masallaci yana da daraja da ba za mu amince ka keta alfarmar Allah ba. Don Allah ku kyautata, ku kyautata, don Allah kowa zauna. Na san waɗanda suka zauna suka ki zaman nan ba su kai waɗanda suka yi haƙuri. Don Allah ku girmama mana masallaci. Bayan haka, kamar da muka ji cewa tawaga ce ta musamman ƙarƙashin jagoranci mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, tare da rakiyar shugaban kwamitin harkokin tsaro da leƙen asiri da duk wani a tattara bayanai na ƙasa, Sanata Shehu Buba Umar, da makarrabansu, ga sunan kowa da irin darajar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa, suka kawo wa wannan masallaci da wannan gida don jajanta musu da jajanta mana rashin da aka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa to ga bismillah ga mai girma Wazirin Bauchi, Allah shi ƙara masa lafiya. Bismillah, bismillah. Allah mu dan irin ƙara ja baya. Bismillah ba. Ya haƙuri. So don Allah, bayan Allah, rashin zaman yana sa gurin ya zamto ya me yayi kunci. Don malam, don Allah a zauna, don girman Allah a zauna, don girman Allah a zauna. Malam, malamai, don girman Allah ku zauna, don girman Allah, don girman Allah, banda ku, don girman Allah. Kuma shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa, don ya gabatar da Wannan tawaga, sa'an nan kuma da gabatar da wanda zai yi jawabi a maimakonta.
Shikenan.
Malam, malam, assalamu alaikum. Malam, gaba ne fara. Gaskiya, bismillahi. Kada ku shiga haƙƙin Allah. Ku keta alfarmar masallaci. Allah ku zai tare. Masallaci mafi darajar shi a gurin Allah.
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya ba mu zarafi muka kawo wannan ziyara tare da mai girma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ya zo a karan kansa, sannan kuma da kuma wakilci na shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Da ni muka taho don mu zo mu gabatar da wannan ziyara na ta'aziyya, ziyara na nuna alhini da tarayya cikin wannan yanayi na jarrabawa na rashi ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na ƙasa a Najeriya da Afirka da ma duniya gabaki ɗaya, wanda a rayuwansa duk wanda ya san Malam Idris Abdulaziz ko Dr. Idris Abdulaziz ya san shi akan karantar da addinin Musulunci, tsayuwa akan sunna, tsayuwa akan tauhidi. Bawan Allah nan ya rasu yau kwana 2, kuma ni tare da ni aka jana'izan a madadina na sanatan da ke wakiltar wannan yankin. Bayan na koma Abuja, mai girma NSA ya ce lallai shugaban kasa ya ba da umarni a fitar da sako na ta'aziyya ta hanyar jarida, sannan kuma ya ce lallai ya tattaki ya zo ya wakilce shi. Kuma dama shi ma Dr. Malam Idris akwai amintaka tsakanin su ƙwarai da gaske, domin da na buga mai waya da daddare na ce masa Allah ya mai rasuwa, hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske. Ya zo wannan gidan ba ɗaya ba ba biyu ba, sun gana da marigayi malaminmu. To, muna ma iyalansa addu'a da ta'aziyya na rasa wannan uba, malami, shugaba, da ɗalibansa, da wannan majalisi na wannan makarantar, da wannan masallaci, kama daga su Malam Sagir, su Malam Ya'u, da duk ɗaliban da suka taimaka wajen raya wannan majalisi, wannan masallaci sama da shekara 30. Muna muku ta'aziyya. Allah ya ji kan malam, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi kurakuransa, Allah ya dubi bayansa, ‘ya'yansa da ya bari Allah ya albarkace su, waɗanda kuma za su ɗauki ragaman tafiyar da wannan majalisi ko wannan masallaci, Allah ya iya musu, Allah ya shiga cikin dabarbarun, kada Allah ya bar su dabaransu, Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah kar ya bar shaiɗan ya yi nasara wajen ƙoƙarin farraka su. Allah ya ba ku ikon ɗabbaka sunna, tsayuwa a kanta yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ji kansa, ya tsaya a kai. Allah ya iya muku, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ba da dangana, Allah ya ba da haƙuri. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira shi mai girma NSA don shi ma ya gabatar da ta'aziyyarsa da ta'aziyyar mai girma shugaban kasa. NSA, bismillah. Alhamdulillah, insha Allah. Sami shi ko?
To, masha Allah. Alhamdulillah, Senator ya yi magana. Kwarai, duk abubuwan da ya kamata yi magana ya riga yi. Kamar yadda aka faɗa, na zo da umarnin shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu. Tun da ya san da zaman malam, kuma ya girmama shi, ya daraja shi lokacin da yake da rai. Ni ma abokina ne, zan ce wa malam abokina ne, amma dai quiet, Ba wani abu ne wanda mutane public ko wani abu, amma mun samu an yi mutunci ƙwarai tsakanina da shi. Mutum ne wanda ba sai mun yi magana ba, mun ga abin da Allah ya yi a rayuwarsa, mun ga yadda Allah ya ɗauke shi. Duk dai zato mai kyau kam mun gani. Alhamdulillah, ya samu ƙarshe mai kyau. Taruwan da aka yi na jana'izan da ina ji ban taba gani kamar haka ba, babu a nan dai ƙasan, ban taba gani. To mun zo Friday, daren Juma'a. To zuwan da muka yi na gaisuwa ne na duka mutanen Bauchi, mutanen al'ummar musulmai, ba na Bauchi kawai ba, zan ce na ƙasa duka, domin ya yi aiki dawa nashi ya kai ko'ina, kuma ya samu karbuwa, an samu amfani daga ilmin da Allah ya yi masa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Shehu Buba ya yi maganganu masu ma'ana ƙwarai. Alhamdulillahi, muna tsaye akan abubuwan da ya yi maganan nan. A ƙara haƙuri dangana da yadda Allah ya yi abubuwa. Abubuwan da ya bari a baya kuma Allah albarkaci abu. Mu kuma muna kusa da yardan Allah, muna tare. Ko menene dai a sa mu a ciki, muna ciki da yardan Allah. Waziri, na gode, ranke daɗe. Gaisuwan ya zo muku duka, shugabanni na wannan communities namu da kuma malamanmu duka. Gaisuwan ni kuma ya zo kamar yadda aka faɗa daga President Bola Ahmad Tinubu. Baya kasan, amma ya ce a zo a isar da wannan gaisuwa duk mutanen Bauchi. Na kira gwamna, na gaishe shi da kuma duk sauran mutanenmu da ya kamata a isar da wannan gaisuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Gabanin a mai da jawabi daga nan majalisin, zan yi amfani da wannan damar musamman na gabatar da, wato na gabatar wa shi mai ba wa shugaban kasa shawara manya-manyan waɗannan majalisin, don ko ba komai ba ne ba, sanin juna yana da matuƙar muhimmanci. A Malam Ya'u shine dattijan wannan majalisi, za ka iya cewa jagora ne a tsakanin manya-manyan almajiran a malam. Sannan Alhaji Shehu Barau Ningi tsohon manaja ne na Central Bank, kuma ga duka alamu na ga alamar kun saba, to kuma kamar ɗinka ne. Sannan a lokaci kuma shine wato kamar jigo ne a wannan majalisin, jagora ne a wannan majalisin tun daga farawa tsawon shekara 30 da suka wuce. Malam Sagiru, wanda ke kusa da sanata, shi kuma shine mai jagorantar mutane sallah idan malam baya nan. Sannan Malam Alhaji Bako ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa wanda jigo ne a wannan majalisin. Sannan ga Injiniya Ayuba, ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran malam ɗin. Ga Malam Suleiman Manzo, shine ya jagoranci idi bana a majalisin abana majalisin, da shi da sauran 'yan uwa almajirai ga sunan. Ga Malam Ibrahim Mangu, shi kuma shi ke yin tafsiri a lokacin da malam a baya nan. Duk kusan shekara 2 nan su suka yi. Akwai Malam Aliyu, shi ne ban gan shi ba, ɗaya daga na to waɗannan su ne manya-manya. Ban sani ba, Malam Shehu, kai ne za ka yi jawabi a maimakon su na kuma lau.
Ɗaya ne. Okay. Jama'a, assalamu alaikum. Ni ina so na miƙa godiyar iyalan Malam Idris Abdulaziz da mu dattawan majalisin nan da ɗaliban ilimi na majalisin nan da al'ummar jihar Bauchi da al'ummar musulmai gaba ɗaya zuwa wurin shi National Security Advisor da kuma Alhaji Shehu Buba, Sanato Shehu Buba. Lokacin da malam ya tafi gudun hijira, su ne suka yi yadda aka samu aka daidaita har malam ya dawo. Duk malam ya mana bayani. Sannan wannan jinyar da malam ya tafi India, Shi Alhaji Shehu Buba tare da shi NSA, mun samu bayanin yadda suka kashe fiye da miliyan 50, fiye da miliyan 50 a kan jinyar malam. Sannan lokacin da malam ya rasu, ranar da malam ya rasu, kun san yana daga cikin abin da ake buƙata duk bashi kafin a binne mutum a biya bashi. To malam ya rubuta duk wanda suke bin sa bashi. Da farko nan take da Dr. Disina da shi da Malam Ahmed Guruntum, Tijjani Guruntum, suka ce za su biya. Amma sai bayani ya zo mana daga wajen Malam Dr. Disina cewa Sanata Shehu Buba ya mayar musu, ya biya kuɗi. Saboda haka muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu taimakon addini.
Wannan jawabi yana da muhimmanci, musamman wannan gaba. Ni Ibrahim Disina da Malam Guruntum ba mu muka biya bashi malam ba. Mu muka yi yunƙurin za mu biya, sai kuma Sanata Shehu Buba ya ce shi ne. Wannan shi ne magana, saboda haka shi ya biya ba, saboda haka shi ya faɗa ba gaskiya ne. Abin da nake faɗa ba, ba siyasa ba ne ba yi. Asali ya faɗa cewa kada a faɗa wa kowa cewa ya yi. Ya yi don Allah ne, amma abin da ya saka, saboda mu ba mu yadda a jingina mana aikin da ba mu yi ba, laifi ne a musulunci. Wanda ya yi abu shi za a dangana masa. Da ni da Malam Guruntum mu ne muka yi yunkurin biya. Muna ƙoƙarin biya sai Sanata Shehu Buba ya tura account ɗina kuɗin aka biya. Saboda haka shi ya sa mutane suka tsammana cewa mu muka biya. Allah ya saka musu alheri. Ga Malam Ya'u zai yi jawabi a maimakon haka malam ya faɗa. Wannan 'yan majalisa. Sai kuma a ƙarshe Baba Waziri zai yi godiya a madadin mutanen jihar Bauchi.
Shi kawai ba ni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In ci gaba kawai. 'Yan uwa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna muku maraba da zuwa, fara daga waɗanda nake ta jin sunansu ban gansu ba sai yau. Ne Malam Ribadu da ɗan local government ɗina, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da wannan tawaga da kuka taho da su. Takaice wannan majalis da mutanen anguwan wannan Dutsen Tanshi na garin Bauchi, muna yi muku sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa ƙwarai. Ko in tashi tsaya ne? Muna muku sannu da zuwa ƙwarai. Muna kuma cikin farin ciki da wannan zuwa naku da aka turo ku daga fadan shugaban ƙasa. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Kamar yadda kuka taso daga wannan nisan tahiya, kuka zo lafiya, to mu kuma na muku addu'an Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya. Ma wannan da'awa ta malam da ya gabatar da ita tsawon shekara 30 da ɗan ɗori, Allah Ubangiji ya amfane ta. Duk wanda Allah ya nufa ya saurara, Allah Ubangiji ya sa ya amfani da wannan da'awa. Su waɗanda suka taimaka ma wannan da'awan kuma, Allah Ubangiji ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ba za mu tsawaita ba, mu kam muna cike da farin ciki tari da yawa na jin zuwan ku tun kafin ma ku zo har yanzu ɗin nan da nake magana. Don haka muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ku lafiya. Muna ƙara kuma addu'a nema wajen Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Insha Allah idan Waɗannan manyan manyan baƙi da su yadda akwai 'ya'yan shi marigayi, ko da 'yan guda huɗu ko guda biyar, kila da su ɗan zo nan haka a ɗan gansu don a tabbatar da an isar da saƙo. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah, ina Malam Abdullahi? Ka ɗan kira mun su Abdallah su ɗan zo nan don Allah, su ɗan zo, su ɗan zo.
Bari kawai za su shiga gidan ƙasa kawai.
Za su shiga A gidan ƙasa ko?
Eh, za su shiga.
To shi kenan. To, a takaicen takaitawa, ina muku maraba da zuwa, maraba da zuwa, sannun ku da zuwa.
Bari baba zai yi godiya a madadin mutanen jihar Bauchi. Bismillah, baba.
Saurara.
Bismillah. Zauna kawai, ka zauna ka yi a zaune.
Zauna.
Eh.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji Allah ya yi ikonsa, babu kuma wani wanda zai hana sai shi. Wato, ni yadda kuka ganni, a Bauchi aka haife ni, a Bauchi na tashi, amma ban taɓa ganin taro na jama'a kamar ranar da aka ce ran Juma'an nan da safe. Mun je mun yi awa nawa-nawa, in yi ƙoƙari ma in isa inda shi abin ya gagara. Ban taɓa ganin taro irin wannan. Ni kaina ban ɗauka akan cewa mutanen Bauchi suna son wannan mutum da ya rasu ba, wallahi tallahi. Don da farko ma na ɗauka abu ne mai sauƙi, har nace zan yi waya wa Sarkin Bauchi akan a je a yi jana'izar sa, a yi abin masa sallah a fadan Bauchi, saboda muhimmancinsa ga jama'ar Najeriya, ba Najeriya kawai ba, Afirka gaba ɗaya da wurin abin na haka. To, saboda haka dukkan abin da kuka yi jawabi a kai, ba abin da za mu ce mu mutanen Bauchi sai mu maku godiya. Kuma ku isar da godiyarmu ga shugaban ƙasa, inda ya nuna damuwansa, ya san shi kyakkyawan sani, kuma baya nan a Najeriya, amma ya ga dole ne ya ce mun ku taso ku zo ku yi mana ta'aziyya. To mun karɓi ta'aziyyar nan da zuciya ɗaya. Kuma abin da zan roƙi kowa daga cikin a ci gaba da masa addu'a shine kawai mafita. Mu kuma mun gode, a isar da godiyarmu na mutanen Bauchi da kuka zo kuka idda saƙon mai girma. Kamar shi sanata, ai da shi aka yi sallah. Ni kaina ban iya isa ma inda kuke tsaye ba, don jama'a da wasu motoci da su menene menene ba. Saboda haka a isar da godiyarmu na mutanen Bauchi ga shugaban ƙasa, kuma muna tare da shi, za mu ci gaba da taimakawa irin yadda yake da himman kyautata Najeriya. A gaishe shi, muna godiya. Godiyar da za mu ƙara shi ne a ci gaba da addu'a, shi ne kawai mafita. To mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillahi. Aiwa.
Mun gode, ranka. Mun gode. Allah ya saka, ya ƙara lafiya.